A cikin shirinmu na yau za ku cewa kamfanin First Bank ya fitar da wata zazzafa sanarwa wanda ya kamata duk wani mai amfani da First Bank application ko kuma mai amfani da First Bank account ya ji wannan sanarwa. Amma kafin na gabatar muku da wannan sanarwa, idan ya kasance wani farkon zuwan kawon shata mu, muna roƙonka da kai haƙuri ka taimaka ka danna subscribe, kana ka danna sanarwa domin samun sabbin shirin akan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mabiyan wannan tasha, barka ku da warhaka, barka ku sake kasancewa tare da ni a cikin wannan tasha mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Nuhu Shehu Kajiji. So da za ka ga mutane suna son su yi amfani da application su na First Bank. A duk lokacin da sun ka su yi amfani da wannan application nasu na First Bank, idan sun ka buɗe wannan application nasu na First Bank, sun ka sa PIN ɗin shi da nufin cewa wannan application nasu buɗe, sai su ga an rubuta musu cewa "An error occurred, try again later." Ba tare da mun san cewa wace matsala ba ce, sai mu ɗauka cewa laifin network. Hakan yasa First Bank sun kai sanarwar cewa duk wanda yake ganin irin wannan matsala da application ɗinsa na First Mobile, wato na First Bank, to ya bi wannan hanya domin gyara wannan matsala kamar yadda zan nuna muku a halin yanzu. Shikenan, ka kammala, sai ka danna open. Kana danna open, za ka ga cewa wannan application ya buɗe, sannan kuma sai ka sa PIN ɗinka ka ci gaba da amfani da wannan application naka.